Masu kallo mu, barka da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda dai kuna kasancewa da wannan gidan TV na Saminaka. Yau gidan TV Saminaka ya samu halartar gidan damben Alhaji Sama'ila Karo da shi da ɗan Gero da ke nan cikin garin birnin Kebbi domin kawo muku dambe yadda yake kasancewa a daidai wannan lokaci, inda ake cewa fa jihar Kebbi ita ce tushen dambe, domin nan ne gidan Gurmaɗa. To kuma idan na duba, su ma jama'a sun kawo musu takarka har gida domin a fafata wannan damben tare da su. A kuma ɓangaren kudu su ma akwai zaratan 'yan damben da suke a cikin wannan gida. Idan kuka biyo mu ɗaya bayan ɗaya, za ku ga kowane ɓangare inda za mu samu mu tattauna da su domin kasancewa da su a daidai wannan lokaci. Mabuta kasancewa da damben gargajiya, kada ku bari a baku labarin wannan ƙasaitaccen damben da ake bugawa a nan Haliru Audu Stadium da ke nan cikin garin birnin Kebbi, inda ake buga dambe daban-daban waɗanda aka aza, wanda akwai damben ajo, akwai kuma damben kofi na cin kofin mai girma gwamnan jihar Kebbi da ta Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda za a fafata nan da 'yan kwanuka kaɗan za a fara, inda kuma kowane ɓangare an samu bakin 'yan dambe daga ɓangaren Jamus, daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma ɓangaren Kudu. Ku da ku ci gaba da kasancewa da gidan TV Saminaka domin nishaɗantar da ku da ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Shagon
Garkuwa Ebet. Ebet.
Garkuwa Ebet. To wane guri kake da shi a wannan gidan dambe na jihar Kebbi?
Guri na guda, mu gidan damben jihar Kebbi mu samu ya ci gaba. Shi ya guri na da shi.
Gashi an aza ko hukka da abubuwa, gasa za a fara. Wani fata kake yi na ganin waɗannan gasan da aka ɗauko?
Fata ta guda, wanda haddasa Allah baya nasara. Shi ya fata ta.
Na Dogon Bali.
Shagon Dogon Bali. Dogon Bali. To Dogon Bali, me zaka ce mana a daidai wannan lokaci, ga mu ga ka da 'yan kallo?
To yan kallo, here mu ce Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya tsakanin mu da su masoyan mu, kuma a irin abin da suke mana mun gode, mun gode.
Dambe daban-daban na gasa a cikin jihar Kebbi wanda ake tunanin za a fara nan ba da jimawa ba. Wani tabbaci kake ba masu kallo, masu sha'a kallon dambe, da kira da su zo su ga wannan dambe da za a buga?
A yan Allah ya siya da wannan gasar da za a sa, mu muna sa ran cewa muna da nasara a gare ta. In Allah ya siya yadda. Kawai abin da za mu ce ma yan kallo su taya muna addu'a.
Suna na Bahagon Aliyaro, amma kuma in kiyata wuta wuta.
Wuta wuta, ga ka a cikin jihar Kebbi, kuma ga gasa nan daban-daban wanda wannan ƙungiya ta Alhaji Sama'ila Karo ta fito da ita na da za a zama yan dambe. Wani kira za ka yi ga ma'abuta sha'awar kallon dambe na ƙasar nan baki?
Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Allah ba mai rabo sa'a, muna nan bakin rai bakin wahala.
Gashi ana cewa nan jihar Kebbi nan ne tushen dambe, ko nan ne gidan Gurmaɗa, kuna zuwa kuna buge wasu a ƙasashen su. Yanzu kuma ga Jamawa ga Kudawa sun kawo muku, sun tare daga. Ko hakan ya sa kun karaya kun tsorata da shigowar da sun kai a cikin jihar ku?
A ina, ba tsoro, ina ba tsoro, ba karya, ba fargaba.
To da gaske ne nan ne tushen dambe, nan ne Gurmaɗa su ne tushen dambe a Najeriya?
Ko sun kiya balle sun yarda komai sun.
To a wasan dambe ko akwai wata nasara da ka taba samu wanda ba za ka taɓa mantuwa da ita ba, kamar abokin damben ka wanda ka buge, wanda har gobe dan ka tuna da wannan nasarar kai akan shi?
Ko iyaka babu, na yi dambe da kyau, na yi dambe da yawa, na samu nasara sosai. Su kirgwa in na je in ƙirga masu nan dare zai yi.
Allah shi kara nasara.
Da Garkuwa Autar Ebet.
Garkuwa Autar Ebet, to ga ka a cikin birnin Kebbi ana buga dambe, wani fata kake da shi a daidai wannan lokaci?
Fata ta, Ubangiji Allah ya ba mu sa'a tsakaninmu da maƙiyanmu. Ai dambe wasa ce, ba faɗa ba. Rayuwa ba inda ba ta haɗa ka da mutum. Nan birnin Kebbi, tushen dambe na birnin Kebbi kan gwagwamada kuma kowa sarki na. Kawai muna roƙon Allah ya ba mu sa'a, ba akan kowa ba. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a tsakaninmu da su, ba faɗa ba, kuma Allah ya gwada muna an ware wasa ga lahiya a ƙare ta lahiya.
Ana Dogon Jimama.
To Dogo na Jimama, ga ka a cikin jihar Kebbi, ana cewa nan ne tushen dambe kuma nan ne gidan dambe, asalin gidan musu takaka. Ba kwa jin tsoro tunda suna bin ku har inda kuke, aka ce suna bige ku, kuma kun zo nan gidansu, ba kwa tsoron su ba su bige ku?
To ai mu ma mun zo gidansu, mun ci su da yaƙi, kuma ka san komi nuhin Allah na. Za su zo gidan, za mu zo gidansu mu ci su da yaƙi, za su zo gidan mu su ma ya samu nasara.
To gashi yanzu gidan wannan dambe akwai gasa daban-daban da ake son a sa, akwai gasar mota, akwai gasar cin kofin mai girma gwamnan jihar Kebbi, wato da Nasir Idris Kauran Gwandu, akwai kuma mashuka da aka aza da kuɗi daban-daban. Wani fata kake da shi da kwaɗayi a cikin wannan abubuwan da aka aza?
To ina fatan Allah ya sa in zo na ɗaya ko na biyu, Allah ya yarda. Ka san komi nuhin Allah ne, amma muna fatan sayan Allah ya yarda.
Yanzu a cikin ɓangaren Gurmaɗa ko a ɓangaren Jamus, ko akwai wani ɗan dambe wanda idan ka gan shi zaka ɗan ji kara tsana idan an ka haɗa ku, da idan gasa ta haɗa ku?
A to, ka san dambe sai an daure, ko ba haka ba? Ko an saba sai an daure. Kuma dama jiya dambe na ya kwana da shagon hakan tsari, kuma yana Allah ya yarda yana tunanin yau za a yi damben in Allah ya yarda, kuma yana fatan nasara in Allah ya yarda.
Sunana Bago Autan Mamman.
To ba haka ta Mamman, ga ka a cikin jihar Kebbi, wani ɓangare haka buga dambe, Gurmaɗa ko Jamus ko Kudu?
Ni Jamus ne, Jamus nake bugawa dambe.
To ka zo a gidan Gurmaɗa kuma an ce nan ne tushen dambe, ba ka jin tsoron ka zo gidansu kuma su kiɗa maka kashi?
A ba wani tsoro mai gida, ai Allah shi ke kare komai. Duk wanda zaka ji wai yana tunanin wai wani zai iya mai wani abu, wallahi ba abun da zai iya mai. Kawai duk abin da kaga ya sa faru da bawa daga Allah ne. In dai ka dogara da Allah, to ba wani abun da zai faru da kai wanda ya wuce alkhairi.
Shi ana shirye-shiryen aza a fara wasanni na gasa a nan cikin garin birnin Kebbi. Akwai gasar mota da ake sa ran za a aza, ga kuma cin kofin mai girma gwamnan jihar Kebbi da mashina da kuɗi. To wane fata kake da shi a daidai wannan lokaci?
Eh to, fatan da nake da shi shine ni dai a mazauni na na bako da na zo birnin Kebbi, ban taba zuwa bai wannan zuwan. Ina fatan Allah Ubangiji ya zaɓan mana mafi alkhairi, inda rabon mu a ciki Allah ya bamu, in kuma ba mu da rabo sai a gaba Allah Ubangiji ya zaɓa wa wanda ya fi alkhairi.
To yanzu a cikin ɓangaren kudu koko cikin Gurmaɗa, akwai wanda idan ka gan shi hankalinka yakan tashi da kana jin tsoron karawa da shi?
Gaskiya babu.
Kowa baka ɗebe ma hula?
Wallahi babu, saboda ina gaya ma zuciya ke yaƙi ba gangar jiki.
A cikin Gurmaɗa akwai wanda ka taɓa bugewa wanda idan ka tuna da kisan da kai mishi har gobe kana jin daɗi?
Gaskiya sosai ma kuwa.
To da ka taɓa samun nasara a kansu?
Akwai kisan da ne wa Bagon Yayan Tarasa. Har ga Allah in dai na kalli wannan damban, to wani ina jin hankali na na kwanciya haka, ina jin daɗi.
Akwai wani damben da ka taɓa yi wanda baka yi nasara ba wanda ya tsaya maka a rayuwa?
Eh gaskiya to ba dai zan ce ma dai akwai ko in ce ma babu, tunda ka san shi rayuwa na adam ba wai ko da yaushe zaka ce wai kai zaka yi ta gaba ba, a'a, dole wata rana an ka san riba, wata rana ya ka san faɗuwa, ko ba haka ba ne ba? Kawai mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairi.
Sunana Madarar Biju.
Madarar
Da aka sani da Shagon Shamsu Dan Zaki.
Shagon Shamsu Dan Zaki, ga ka kuma na kamar da rauni a hannunka, ko Gurmaɗa sun yi halin su ne?
A'a, wane su ba su iya, ta Allah ba ta su ba. In Allah da wasa ana iya wasa hannu ai ya sauƙi da izinin
Kai gashi ka kawo takakka gidan Gurmaɗa, kuma ana cewa nan ne tushen dambe jihar Kebbi, nan ne tushen dambe gidan Gurmaɗa, kuma kai baka je shakkun zuwa gidan Gurmaɗa ba?
Yi wallahi mai gida, komi dan yi ni na duniya da zuciya guda nake yi ne, ko dan belen ya gidan gani da zuciya guda nake, ko me dan yi gidan duniya.
Muna godiya masu kallo, kamar yadda muka karanta muku cewa muna kawo muku labarin dambe kai tsaye daga nan gidan damben Alhaji Sama'ila Karo da ke nan cikin garin birnin Kebbi a Haliru Audu Stadium. Kuna tare da gidan TV Saminaka domin samun dambe na matasa da maya, sai ku ji gaba da kasancewa da wannan gidan TV mai.